Shi yasa kaga sunansa a Qur'ani bai zo ba gaba ɗaya sai guri huɗu, shi ma da siga ta labari, ba siga ta kira ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin Muhammadur rasulullah. Shikenan kawai sai a kawo shi da sigar labari. Amma Allah ya ce wadduha wallaili idza saja ma wadda aka rabbuka. Kaga amfani da ma wadda aka damirin abokin maganar shine manzon Allah. Wa ma qala, wanda suka ce akwai qalaka, shafe shi aka yi a matsayin sa na maqulun bihi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman fa'awa. Haka Allah ke magana wajen girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Tahawi a cikin littafin sa na Tahawiyya da ya zo yana magana cewa yake wa anna Muhammadan abduhu al-mustafa, manzon Allah shine bawan Allah kuma zababban Allah, wa nabiyuhul mujtaba, kuma shine annabinsa hawa yau zababbe, wa rasuluhul murtada, kuma shine annabinsa dan saƙonsa wanda yake yardajje, wa annahu khatamul anbiya'i, kuma shine cikamakin annabawa, wa imamul atqiya'i, shine shugaban duk wani mai tsoron Allah, wa sayyidul mursalina, shine shugaban duk wani ɗan adam da Allah ya taɓa aikowa, wa habibu rabbil alamin, kuma shine masoyin nan na Allah subhanahu wata'ala.